Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai Maganin Mata kashi na 15. A shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda muka ji Kairat har ta yi nisa ta ji muryar Hunef ya ce ɗan tsaya, ashe yana biyo ta a baya. Sai da ta tsaya ba tare da ta juyo ba ya ce, "Please, ina kika sani?" Wani baƙin ciki ya ƙara rufe Kairat, wai don rainin wayo ita zai ce bai gane ba. Mutumin da ya ce zai aure ta ya ma raina mata hankali. Hunef har ya yi tunanin faɗa mata rashin lafiyar da ke damunsa, sai kuma ya fasa, ya ji ba zai iya faɗa mata ba, sirrinsa ne. Yana tsaye ya ga ta yi tafiyarta a fusace, ko sauraronsa ba ta yi ba. A nan muka tsaya. Haƙura ya kawai ya shiga dalleliyar motarsa ya bar unguwar tasu, yana komawa gida. Ummi ta tare shi, da ina ka je Hunef? Hankalina ya tashi. Na san baka driving, amma sai yau kuma ka san baka da lafiya, ina escort naka? Duk baka tafi da mutum ko ɗaya ba. Murmushi ya saki ya ce, Ummi, kamar wani yaro, wani meeting na je shi yasa. Baki Ummi ta taɓe ta ce, to sai ka sako ka ci abincinka. Ka san ba zan wahalar banza ba, ka sani na maka abinci ka fita. Zan ci ai Ummi, bari na yi wanka, ya furta yana haurawa sama. Tun da Kairat ta bar gidan Hajiya Baturiya take tunanin me za ta yi wa Hajiya Baturiya ta gyara mata zama, sannan ta rama cin mutuncin da ta yi mata. Tunowa ta da mai dawa ɗan wiwi ta gama saƙe-saƙenta. Washe gari Kairat ta nemi mai dawa, tunanin mai dawa ƙanwar Hunef ce wanda ya jiƙa shi da kuɗaɗe. Ya ce, ya aka yi ne mara kunya? Kairat ta ce, haba, ai mun shirya, daman kai ne kake tsokana ta. Mai dawa ya ce, na yafe miki saboda yayanki, me kike nema? Kairat ta kalle shi sannan ta faɗa mai dawa aikin da za su yi mata, shi da yaransa guda biyar. Mai dawa ya ce, kawo kuɗi. Kairat ta miƙa masa 20,000 ɗin da Hunef ya bata da ta kai masa kati a farko. Mai dawa ya ce, ki shirya mu je da ki. Kairat ta ce an gama. Dare na yi Kairat ta sha ƙaton hijab da niƙab. Suka shigo mota tare da su mai dawa sai gidan Hajiya Baturiya. Katanga mai dawa ya kama tare da haurawa gidan, ya je ya fara ɗaure mai gadi ya liƙe masa baki, sannan ya buɗe musu gidan suka shiga har Kairat. Tiriyan tiriyan Kairat ta san ko ina ta kai su fat fat suka fara ɗaure 'yan matan gidan kaf suka kulle su a ɗaki ɗaya. Suka musu ɗaya kan ɗaya kamar kifi sadin. Kairat ta ce kowace a yi mata bulala 30-30. Sai ko su mai dawa suka zane su tas, sannan Kairat ta buɗe fuskarta. Ba su yi mamaki ba, sun san za ta aikata. Ta ce, na ba ku tugus, kowace ta koma gidan ubanta. Sannan ta ja su mai dawa har fat ɗin Hajiya Baturiya. Lokacin wasu matan sun tafi sana'arsu, har ɗakin Hajiya Baturiya suka shiga baki ɗaya tare da rufe ɗakin suka saki. Hajiya Baturiya ana ta sharar barci. Kairat ta zaro ƙatuwar bulalar danƙo ta dage iya ƙarfinta ta fara tsulawa Hajiya Baturiya. A firgice ta farka tana ihu, jama'a 'yan fashi. Kairat ta shiga tafkar Hajiya Baturiya kamar Allah ya aiko ta. Idan ta yi magana kuma mai dawa su daka mata tsawa. Tari ma sun hana ta, mai dawa ya karɓi bulalar a hannun Kairat ya shiga tafkawa Hajiya Baturiya. Yana baki da ƙarfi, ƙarfi ai sai maza. Tana tsula ihu da birgima, mutanen gidan duk mata ne, tsoro ne ya kama su, babu wanda ya ceci hajiyar tasu. Su ma ta kansu suke, jikinsu duk shatin bulala, ga ɗakin su Kairat sun rufe. Haƙuri Hajiya ta fara basu. Kairat ta ce, ki tabbatar gidan nan kin tashi daga shi kafin sati ɗaya. Sannan kowace karuwa ki maida ta gidan ubanta. Idan muka samu baki aikata haka ba sai mun harbe ki. Baturiya a gigice ta ce, wallahi zan yi, ba zan fasa ba. Saboda zafin dukan sun farfasa mata jiki, ko gane muryar Kairat ba ta yi ba har suka gama. Ƙarshe Kairat ta buɗe fuskarta. Baturiya ta ce, Kairat, dama ke ce za ki aikata, Allah ya isa tsinanniya. Dariya Kairat ta yi tare da furta, zagi da cin mutuncin da kika min na rama. Kika dinga zagin iyayena, kika wahalar da ni wurin zuwa otal da gidan mata don ki gurɓata min rayuwa. Kuma ina nan dawowa, idan baki gyara halayenki ba za mu dawo. Kairat ta ce da su mai dawa, mu je kafin sati 2 mu dawo. Suka bar gidan baki ɗaya. Kairat ta koma gida tana jin daɗin cin uban Hajiya Baturiya da ta yi, dama haushinta take ji. Yadda ta tozarta ta tana ta zagar mata iyayenta da suke lahira. Zainab ana gida tare da soja da sauran ƙannansu, duk tunaninsu su Talata ana ƙasa mai tsarki. Abin da ya dame su shine rashin samun ruwayar iyayen nasu.
Sannan shiru ba su neme su ba har an kwashe kwana 3. Gaba ɗaya sun shiga damuwa. Talatu da Kawu kuwa tafiya suke cikin sahara. Wahala ta ishe su. Tun suna magana har bakinsu ya mutu babu mai magana. Talatu hannun Kawu kawai take ja. Kawu ya ce, don Allah ki ja ni a hankali. Kawai don Allah ya yi ni bana gani sai ki dinga min abin da kika ga dama. Da faɗa ita ma ta hayyako masa, duk abin da nake maka baka gani, wallahi sai na sake ka na ƙyale ka, ka bi ka ishe ni. Tsaki Kawu ya ja ya ce, kar ki jawo na sake ki Talatu. To ka sake ni mana sai me aikin banza, tsoho ka bi ka gallabe ni. Zagi Kawu ya kunduma wa Talatu, nan faɗa ya kaure a tsakaninsu. Talatu ta ce, hanci kamar an taka kashi. Ai gwara ni da ke matsiyaciya an cuce ni. Daga ji an san Talatu ke ba kyau ne da ke ba, cewar Kawu. Baki babu haƙoran gaba, ‘yarka ce tsinanniya ta cire min su. Kai da tsakaninmu da ke Allahumma ta fatsini ne, cewar Talatu. Kawu ya amsa da amin. Suna tafiya da ƙyar suka ƙarasa wata ‘'yar rugar Fulani. Talatu ta roƙe su da su san musu ruwa su sha. Rijiya suka nuna mata, Talatu ta jawo ruwa ta sha ta cika cikinta. Jinin jikinta ya dawo, sannan ta ɗebo ta ba Kawu ya ƙoshi. Sannan suka koma jikin wata bishiya suka zauna. Bayan sun huta suka roƙi Fulani da su san musu abinci. Haka aka kawo musu tuwo suka ci hayam hayam kamar mayu. Bayan sun ƙoshi suka sake shan ruwa, sannan aka nuna musu hanyar da za ta kai su babban titi kwalta suka tafi. Tafiya mai nisa, wahala ta ishe su. Zainab kuwa Kairat ta kira ta ce su Talatu shiru ba labarinsu. Kairat ta yi dariya a ranta. A fili ta ce za su kira ku. Aini jiya ma na kira Amirul Hajj nasu ya haɗa ni da su. Suna nan lafiya cikin jin daɗi. Sun ce na gaida ku har sun yi umara saura aikin haji. Wayar Talatu ce ta faɗi, amma zuwa jibi ta ce za ta yi sabuwa ta neme ku. Zainab da murna ta faɗa wa 'yan uwanta abin da Kairat ta ce, sai murna suke yi. Kairat ta ce, ai ummanki ta sha zamzam ta ƙoshi. Ta ce shinkafa kazama ta gaji da ita. Su Zainab sai ihu ana dariya. Rahinatu ta ce, na san umma wallahi sai ta yi ƙauyenci. Bayan Talatu sun je bakin titi sai ga wata mota katuwa za ta wuce, da sauri suka tsaida ta suka ce Kano. Mai mota ya ce ku shiga. Ga mutanen nan a ciki cike da mota. Sai dai kamar ƙiftaye ido sai suka ji direba ya tsaya, wani ya ce a nan zan sauka. Direba ya juyo da kansa yana kallon su Talatu ya ce daga nan ba za mu sake tsayawa ba sai a birnin Sin. Baki Talatu ta buɗe ta ce birnin Sin can ƙasar China ƙarshen duniya? Direba ya ce eh. Da sauri ta ce a nan za mu sauka. Da sauri ta ja Kawu suka sauka. Sai ta ga motar ta ɓace ɓat, ita ba alamarta. Ashe dai Talatu motar aljanu ce suka shiga. Ha. Mutane suka gani kalarsu daban, ana ta wani yare da ba su sani ba. Talatu ta samu wata mace, Allah ya sa tana ɗan tsintar turanci, jin su Talatu suna yi. Talatu ta fara turancinta na gwari-gwari ta ce, me from Nigeria, waya. Tana gwadawa da hannu tana turancinta na 'yan koyo, da ƙyar wani mutum ya gane me take nufi. Ya ce, you are in Kenya. Talatu ta fashe da kuka ta ce, Sabiu, motar aljanu muka shiga kamar ƙifta ya ido har sun kawo mu Kenya. Kawo hawaye kwararo masa ya ce, shi kenan sai gawar mu. Talatu Kenya fa kika ci. Kawu ya ce, Kairat, Allah ya kwashe miki albarka. Yanzu ya zami? Talatu ta ce, wasu zamu nema a sanarwa hukuma sai a dawo da mu gida. Haka suka fara garari a cikin ƙasar Kenya. Gashi a Kenya ɗin ma can ƙauye aka sauke su, ba cikin birni ba, sai wahala suke sha. Har ga Allah Kairat bata san su Talatu haka za ta kasance da su ba. Tana da tausayi ba za ta so haka ba. Sannan ba kowa ya san ana shiga motar aljanu ba. Kairat ta yi tunanin dan Nijar ai za su iya dawowa. Huneb da Ummi suna danin sai tuna abubuwan da suka faru tsakaninsu da Kairat yake yi. Wayarsa ta fara ruri, Mus'ab ne ke kiransa. Ɗagawa ya suna gaisawa irin ta abokai. Mus'ab ya ce, Huneb, akwai matsala a kamfanin da ke Rivers State. Jiya na je kuɗaɗe da dama ban sanya aka yi ba sun ɓace. Na je na gama bincike na ban sanya aka yi ba. Huneb ya ce, kuɗin masu yawa ne? Mus'ab ya ce, za su kai 90 millions. Na yanke shawarar koran ma'aikatan baki ɗaya matuƙar kuɗaɗen ba su fito ba. Huneb ya ce, amma ta ya za a ce kuɗi haka sun ɓace dare ɗaya? Ummi tana jin su ta san Mus'ab ne ya shirya komai, maƙaryaci ya sace kuɗaɗe. Me yasa su sauran masu amana ba a asarar sisi, amma shi komai matsala a jikinsa ta ƙare. Daga ya ce wannan sai ya ce wancan. Bayan Huneb ya gama waya, Ummi ta ce a rufe kamfani ɗin kawai. Huneb ya ce to, Mus'ab ɗin kuma ina zai samu kuɗin da zai inganta rayuwarsa da na danginsa. Ummi ta kalli Huneb kawai ta ce, shi ya sani sai ya nemi aiki a wajen wasu.
Amma ka sani ba zan rufe kamfani ɗin ba, amma zan ɗora sabon manaja both har na Kano. Hunef Ummi yake roƙa da ta bar Mus'ab, amma Ummi tuni ta canza shugaban kamfani daga na Kano har na Rivers. Mus'ab yana ofis sai takarda ya gani an miƙa masa cewar an sauke shi daga matsayinsa. An mai da shi ƙarƙashin wani wanda Ummi ta kawo. Ya san ba Hunef ba ne, aikin Ummi ne. Baƙin ciki da tsanar Ummi ya ƙara ɗarsuwa a ransa. A fili ya furta, dole na yi maganin wannan uwar banzar. Sake-sake Mus'ab yake yi kawai yanda zai kassara rayuwar Ummi wacce ta shige masa hanci da kudundune. Yau Ladi ta ba wa Kairat 20,000 kyauta kan ta je ta siyi kayan kwalliya. Yau ba ta yi tallan kati ba, da yamma kwalliya ta yi sosai, ta yi masifar kyau cikin ready-made doguwar riga, light blue da baki, takalmi da jaka duk black, ta shirya ta shiga taxi. Sai cikin garin Abuja, ta shiga katon mall na gani na faɗa na manyan masu hannu da shunu, amma iyayen Kairat da ɗan kuɗinta ta ce nima na masu kuɗin zan shiga, kar a bar ni a baya. Komai ta ɗaga sai tsadar masifa. Tunda ta shiga ta kasa zabar abu ɗaya, komai tsada. Sai zaga wurin take, ƙarshe ta je layin cosmetic, ta ɗauki wani jambaki maroon, ta ga an rubuta 7,000, ta hangama baki tana kallon jambakin. Hunef ne ya shigo mall ɗin, shi ma zai yi siyayyar kayansu na maza. Kairat ta gani tana ta ɗaukar kaya, idan ta kalla sai ta mayar, ta kasa ɗaukar abu ko ɗaya. Ta ɗauki wata fauda 15K 'yar ƙarama da ita. Kairat ta ce, kai, ana tsada a ƙasar nan, ba imani ba tsoron Allah. 'Yar wannan fauda har 15K, to ba zan siya ba ɗin, aikin banza, ɓarayin mutane. Hunef yana gefe yana kallonta yana dariyar mugunta. Ƙarshe ya ji ta ce an fasa siyayyar ma, tana fita ya fito, duk abin da ya ga ta ɗauka sai da ya siya mata, har ma wanda bata duba ba. Kaya sosai ya siya mata iri-iri masu tsada. Yaransa suka zuba a motarsa, ya karɓi ki ya ce zai je shi kaɗai. Sauran motocin suka koma gida da su. Shi kuma ya nufi garin Suleja wurin Kairat. Ya yi nisa a hanyarsa, wayarsa ta yi ƙara, Faruk ke kiransa. Yana ɗagawa ya ce, ina Abuja, gani a falonka. Ummi ta ce ka fita, kana ina? Wani wuri zan je can Suleja, wurin yarinyar da na baka labarin, ina iya tuna ta ita kaɗai. Faruk ya yi murmushi ya ce, ko dai so ne ya kama ka? Tsaki Hunab ya ja tare da cewa, Allah ya kiyaye, wannan 'yar yarinyar ƙarama ko 19 years bata kai ba. Dariya Faruk yake ya ce, wait for me, zan zo mu je na ganta. Hunab ya ce, ok, bari na yi parking. Sa direba ya kawo ka petrol station na Total. Minti 10 sai ga Faruk, direba ya sauke ya shige motar Hunef suka tafi. Hunef ya shiga bashi labarin Kairat, ga kiɗa na tashi a motar tasu. Ya ce, wato Faruk, ina faɗa maka yarinyar baiwa gare ta. Faruk dariya kawai yake kwasa. Yana biya Hunef ya ce, Allah mutumina, ai tunda na ji kana iya ajiye ta a memory naka na san yar baiwa ce. Hunef ya ƙaro sautin kiɗansa yana wani nishaɗi har kaɗa kai yake. Yana murmushi ya ci gaba da cewa, Faruk, yarinyar nan ga ta masifaffiya ce fa, kullum idan muka haɗu faɗa muke. Ga ta tana da kyau, shegen iya shagwaba ne da ita. Faruk ya sheƙe da dariya ya ce, tab, lallai ta haɗu to. Hunaf ya ɗan kalli Faruk sannan ya ce, kai fa ɗan iska ne, ina baka labari kuma kana min dariya. Faruk ya matse dariyarsa ya ce, na daina to. Hunaf ya ce, baka ga ɗan bakinta ba idan tana masifa. Ni kaina ta raina ne. Idanta idan tana harara har wani spark yake, sai na ji zuciyata ta fara wani das das, sai kuma ta ce dit. Ƙarshe dai na ji zirr a jikina. Faruk kasa danna dariyarsa ya dinga ƙyaƙyatawa har Hunab ya yi fushi ya ce ya daina bashi labarin ma. Lokacin da suka shigo unguwar su Kairat ta talakawa, mai dawa Hunab ya fara gani. Suna tsaye tare da Kairat, mai dawa kiran Kairat ya yi kan shifa da gaske son Kairat yake. Ganin ta kula su sun je gidan Hajiya Baturiya shine yake tunanin za ta so shi. Kairat ta kalli mai dawa ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ina da wanda nake so. Idan kuɗin wiwi kake buƙata, zan na san maka wata rana. Mai dawa ya hasala da ke shi ma saurin fushi ne da shi. Haka Kairat ma kawai saurin fushi, sannan ba sa son rainin hankali. Mai dawa ya ɗaga murya, dole ki so ni, wai ke baki da imani ne? Ana miki magana aikin banza. Kairat ta ce, ka ci daraja yau birthday ɗina. Ba komai, na yafe maka. Ta juya ta bar mai dawa a tsaye, tsaki shi ma ya ja ya juya ya tafi. Hunab yana kallon su sai ya ji ransa ya ɓaci ganin Kairat tare da wani. Faruk kuwa bai ma kula da komai ba har Kairat ta zo ta jikin motarsu ta wuce. Ashar Faruk ya saki tare da cewa, Hunef, ka ga wata haɗaɗɗiya kuwa, gaba ɗaya ta haske unguwan nan, talliya sunan wata, kai ban taɓa ganin mai kyan wannan ba.
Hunab ya ce, ita ce yarinyar da nake faɗa maka to. Lallai ta haɗu. Hunab ya ɓalle murfin mota ya fita ya bi Kairat a baya. Ya ce ke, da sauri ta jiyo jin muryar Hunab. Faruk yana kallon su da ke haske ya wadaci layin. Cike da masifa ta dawo baya zuwa wurin Hunab ta ce, ni fa tsakani da Allah ka dame ni. Kuma tunda ba za ka iya tunawa da ni wace ba, ka sarara min, ka sakar min mara na yi fitsari. Na sakar miki mara, tsula fitsarinki, cewar Hunab. Shiru tai sai da ta gaji ta ce mene? Shiru ya yi mata don bai san me zai faɗa mata ba, face ya tsokane ta su yi faɗa. Ya ce mamaki nake da kika ce na san ki, kina mummuna haka, kamar ni zan zo kula ki, faɗa min. Haka dama muke soyayya da ke kullum faɗa? Ga 'yan mata nan haɗaɗɗu, ta ya zan kula irinki? Jincin fuskar da ya yi mata sai zuciyarta ta ɓaci amma ta danne. Sai baya ta juya masa da sauri tana goge hawayenta. An ce ba ta da kyau irin son da take masa, amma muninta yake gani, ta ya zai so ta? Mai sauraro, za mu tsaya a nan a shirinmu na yau, sai mu tara a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin na Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbaja ta wallafa, Awal Asa har kullum ni nake karanta muku.